أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid, da ke sabuwar unguwar Dumi S Loda, layin GRA, domin ci gaba da karatu da muke a cikin littafi na Sunanan Nasa'i, wanda insha Allah ta'ala a wancan sati cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala mun tashi da ni'ima na ruwa, ba mu samu daman gabatar da karatun ba. So in Allah yadda za mu ɗaura karatun daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah kuma ya ɗaura mu akan daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ya raba mu da son zuciya. Insha Allah ta'ala, kafin tafiya hutu mun tsaya ne akan hadisi na 346 insha Allah. Yau in Allah ya da za mu tashi kan hadisi na 347, wanda babin da za mu shiga babi ne da zai yi magana akan alhaidu wal istihada. Babi ne da zai yi magana akan jinin al'ada da jinin ciwo na istihada. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan hukuncin jinin al'ada, shi jini ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa mata tun daga kan Nana Hauwa radiyallahu anha har zuwa kuma ila qiyamis sa'a. So hukuncin wannan jini yana da hukunce-hukunce wanda shari'a ta yi bayani a kai. Kamar yadda mafi yawan mata suna yin jinin al'ada, sai dai akan samu kaɗan daga cikinsu wadda ba sa yi. Wannan ya saka malamai da suka tashi magana, malaman fikihu sukan yi ishara akan cewa akwai mace wacce take ta fara, akwai wacce ta saba. Abun nufi, a cikin mata ɗin akwai wanda yanzu ta fara yin jinin al'ada, hukuncinta daban yake wajen malamai. Akwai wacce ta riga ta saba, hukuncinta daban yake cikin malamai.
A wajen malamai. To amma dukkaninsu idan sun tashi mai da magana, ana mayar da magana ƙarƙashin magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada: inna damal haidi damun aswadu yu'rafu. Lalle jinin al'ada jini ne wanda yake baki mai kauri, sannan bayan haka yana wari, mata sun san shi. So kaga namiji kenan, tunda shi baya jinin al'ada, sai dai ya san abin da zai sani kawai. To bayanan da zamu yi za su biyo ƙarƙashin wannan ne insha Allah ta'ala, kamar yadda Imam Nasa'i ya ajiye wannan babi na alhaidu wal istihada, babi da dai magana akan jinin al'ada da kuma jinin ciwo na istihada. Malam ya ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala anba'ana Sufyan. Ya akwai babin da ya daura ƙarƙashin wannan, ya kawo babu bad'ul haidi, babi da ya zo yi magana akan mafari na al'ada ko kuma adadin kwanaki na al'ada. Wa hal yusamma alhidu nifasan? Shin shi al'ada ana kiransa da suna jinin aihuwa? Wannan shine babin dawa da Imam Nasa'i ya ajiye ƙarƙashin wannan. To sai fara da hadisi na farko, yake cewa akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala anba'ana Sufyan an Abdurrahman bin al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu an abihi an Aisha qalat, daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Idan kai dubi zaka ga kusan da yawa daga cikin hadisan da suka shafi jinin al'ada da jini na annifas, zaka so da yawa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ta rawaito su. Sai wasu kaɗan daga ciki zaka ga bayanai na Ummu Salama radiyallahu anha ko tambaya da Zainab ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace mun fita tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. La nura illa alhajj. Ba wani abu ne fitar da mu ba, hali ne na tafiya, kuma ba inda muka nufafa ce sai ina aikin haji. Tace falamma kunna bi Sarifa, a lokacin da muka je wani waje da ake kiransa da suna Sarifa, tace hittu, sai jinin al'ada ya zo mu. Jina na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin wato ainihin gabatar da aikin haji. Suka zo wannan waje, sai jinin al'ada ya zo wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Kaga ta gama shiryawa domin me? Domin gabatar da aikin haji. Yanzu ga jinin al'ada ya zo. Fa dakhala alayya, ita kuma a lokacin bata san hukuncin cewa yaya abin yake inda mace da ta fito da niyyan yin aikin haji kuma jinin al'ada ya zo mata, ya hukuncin yake. Tace fa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ganin haka, ita da ta ga kanta za ta je gabatar da ibada na aikin haji, kuma yanzu ga al'ada ya zo, sai ta samu kanta cikin kunci, tana zaune a ɗaki, tana zaune. Fa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajena, wa ana abki, sai samu ina kuka a lokacin. Ga aikin haji na zo yi, amma kuma ga jinin al'ada ya zo. Kaga kenan ba zai bata dama a tunaninta ta gabatar da duk wasu ibada da yake ciki ba. Faqala, annabi da ya ganta sai ya ce mata Malaki, me ya same ki? Anafisti, shin jini ne ya zo miki? Kin samu kanki ne cikin al'ada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta. Qultu, tace na'am, sai nace masa i. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadha amrun, ya ce ai wannan wani al'amari ne wanda katabahu Allahu azza wa jalla, wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya wajabta shi ala banati Adam, akan ƴaƴan Annabi Adam. Idan kaga namiji baya al'ada. Sai ya ce mata faqdi ma yaqdi al-hajju, ki gabatar da dukkanin wani abu da kika sani na mai aikin haji yana yi. A hukunci na shari'ar musulunci, idan mace ta samu kanta cikin jinin al'ada ta tafi aikin haji, duk wani abu na aikin haji da ta yi shi. Ina fata an gane. Ghaira, ya ce in banda Allah ta tufi fil bil baiti, ba za ki yi wato ainihin dawafi a ɗakin Kaaba ba. Kenan dawafi da ake a ɗakin Kaaba na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, wannan ba za ta yi ta dinga kewaye ɗakin Kaaba ta ce za ta yi ba har sai lokacin da ta mene, ta gama al'adanta. Ina fata an gane. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a hadisi na 294, kuma Imam Muslim ya rawaito hadisin a hadisi na 1211. Saboda haka kenan ashe da wannan zai sa za mu gane fiqihun da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ya tashi fita, abu na farko ya fita tare da matansa domin gabatar da me? Aikin haji. Saboda idan Allah madaukakin sarki ya baka wadata, matuƙar kana da wadatan da zaka iya kai kanka ka tafi tare da iyalinka, haka aka fi so. Ina fata an gane. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu fahimta cikin hadisin cewa yayi ishara ga wannan hali irin na al'ada abu ne wanda yake wajabtacce akan ƴaƴa mata. Mata suna gabatar da wannan jinin al'ada. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana ba na nufin duk wata mace a duniya tana yi ba. Ana iya samun ɗaiɗaikun mata waɗanda ba sa yin jinin al'ada. Abun mamaki ma ana samun mafi girma shine da ka iya samun mace, akwai macen da tana jinin, ba ta jinin al'ada, amma kuma haka Allah Maɗaukakin sarki ya mene ya rubuta a cikin ƙaddaranta, amma kuma tana aihuwa. Sai dai ba su da yawa. Yana samun irin haka, tana aihuwa amma ba ta jinin al'ada. Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki kaga fa'alul lima yurid ne, yana aikata abin da ya so ne a lokacin da ya so. Za mu ɗauki hukunci na cewa inda mace za ta samu kanta ta a cikin aikin haji, da ta iya gabatar da komi a shari'ar musulunci, amma banda mene? Banda ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Ɗawafi a ɗakin Ka'aba wannan ba za ta yi shi ba. Ina fata an gane. Wannan kenan. So saboda haka kaga kenan isharan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata, kaga za ta yi tunda jinin ya riga ya zo, sai ta yi kunzugu kenan kawai ta ci gaba da mene? Gabatar da ayyukanta na aikin haji. Amma dai jikin ɗakin Ka'aba ba za ta je ta domin yin mene ba, domin kewaye ɗakin Ka'aba ba. Kazalika nafila a inda ta samu kanta, a inda za a yi sallah ba za ta yi ba har sai lokacin da ta gama tukunna. Shi yasa hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya yi magana akan mata na qisatu aqlin wa dinin, Nana Aisha sai ta yi tambaya, take cewa ya Rasulullah, menene ƙarancin tunanin mata, menene ƙarancin addininsu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana yake cewa alaysatil mar'atu idha hadat lam tusalli wa lam tasum? Ashe mace bata kasance ba a lokacin da take jinin al'ada ba ta yin sallah kuma ba ta azumi. Wannan ya tabbatar da cewa kenan ashe idan mace tana cikin al'ada babu sallah babu mene? Babu azumi. Babu sallah ba azumi. Wannan daidai yake da mutanen ƙauye da mutanen birni duka. Akwai lokacin da na samu Wato ainihin wani labari mai ban mamaki da wani bawan Allah ya zo ne daga ƙauye, muke taɗi da shi, yake cewa to ai mace ba ta tsarin da yake wajensu shine idan ga mace ba za ta yi sallah ba da sunan tana al'ada, son sai dai idan ta tsufa. So lokacin da aka samu mace tana budurwa da sabuwar aure, to koda tana al'ada su tana sallah. To kaga wannan ai jahilci ne wannan. Kenan ashe hukuncin yana kan tsofin mata da mata da ƴan mata da ƴan aure bana ɗaya duka, da wanda bata yi aure ba duka. In dai mace ta samu kanta cikin al'ada, to ba sallah ba azumi idan a Ramadana ne. Ina fata an gane. Sai dai idan lokacin da ta yi tsarki tukunna, sai ta ɗaura daga inda ta tsaya. Wannan kenan. Sannan kuma babu saduwa, abin nufi saduwa na aure, shari'a ya hana wannan. Cewa ba a saduwa na aure a lokacin da mace take cikin al'ada. To shine kaga a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna damal haidi damun aswadun yu'rafu, jinin al'ada jini ne wanda yake baki, mata sun san shi. To yana da kyau ka san hukunce hukuncen kamar yadda malamai suke yin ishara akai. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Babu zikirin listihadati wa iqbali dami wa idbarihi. Babi da ya zo zai yi magana akan alistihada, jinin ciwo, wa iqbali dami, da kuma wato ainihin zuwan jini din, wa idbarihi, da bayan jinin ya tafi, mene wani abu ya kamata mace ta yi lokacin da jinin ya zo, me ake buƙata mace ta yi lokacin da jinin ya tafi, me ya kamata mace ta yi. Akhbarana Imran bin Yazid قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله وهو ابن سماع قال يتي حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرني هشام بن عروة أن عروة أن فاطمة بنت قيس من بني أسد، فاطمة بنت قيس daga kabilan Bani Asad na Quraish, annaha atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wace kenan? Fatima, wato ainihin binti Qais. Fa zakarat, sai ta ambata cewa annaha tustahadu, ita takan wuce da jinin al'ada, ya zamo jinin ciwo kenan. Fa za'amat, sai ta raya a wannan waje, annahu qala laha, cewa manzo Allah sallallahu ya gaya mata lokacin da ta tambaye shi, ita ta ba da labari akan cewa lalle manzo Allah sallallahu ya gaya mata, ya ce mata inna ma dhalika irqun, ya ce ai wannan wani jijiya ne da yake can kasan mahaifa dake wato ainihin cizgo jini. Fa idza aqbalatil haidatu, idan kwanakin al'adanki ya kusanto ya ƙare, idan kwanakin al'adanki ya kusanto a lokacin da kike cikin kwanakin al'ada kenan, fada'i as-salata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki bar sallah lokacin da jinin al'ada ya zo, to ki dakata da sallah. Wa idha adbarat, kadhalika kuma idan kwanakin al'adanki ya zo ya wuce, to faghtasili, to ki wanka. Sai zamana kwanakin al'adan ya zo ya wuce, amma kuma jini bai fasa zuba ba, to faghtasili, ki wanka. Wagsili anki dama, kuma ki wanke wannan jini da yake zuba daga jikinki. Sun masalli, sa'an nan ki yi sallah. Abin nufi, ko da wannan jini na zuba, haka za ki yi ƙunzugu ki yi sallah. Bayan kin yi wanka ki yi sallah abinki. To wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan damul istihada. To menene bambancin da ke tsakanin jinin Al'ada da jinin istihada. Shi jinin al'ada, Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Baqara ya faɗa ai, wa yasalunaka anil mahid, sai Allah ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka dangane da jinin al'ada, sai Allah ya ce qul huwa adhan, ka gaya musu datti ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku tubu daga jima'i da mata a lokacin da suke mene? Suke cikin jinin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusance su har sai sun tsarkaka. Fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, a lokacin da suka yi tsarki to ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Shine mutum ya sadu da iyalinsa ta al'auranta, ta inda take fitsari, amma haramun ne saduwa da mace ta baya, haramun ne wannan. Abin nufi ta inda take bayan gida kenan, wannan haramun ne. Kuma Allah ya tsine ma wanda yake irin a'malu Lut, Allah ya tsine masa albarka. To wannan shine bayanin da Qur'ani ya kawo akan mene? Akan jinin al'ada. Kamar yadda muka yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Jinin al'ada jini ne wadda yake baki, sannan kuma mata sun san shi. Imam Shaukani a isharan da ya cikin Nailul Awtar ya kawo bayani akan abin da ke bambance tsakanin jinin al'ada da jinin istihada. Jinin al'ada jini ne wanda yake baki, ya ce damun ne aswadun thakhinun, jini ne wanda yake baki, sannan kuma bayan haka yana da kauri, muntinun, bayan haka yana wari, sannan bayan yana wari, sannan kuma shi ba malala yake yi ba, yana ɗiga ne ɗan daidai daidai, zuban da yake ɗan daidai ne, takaitacce ne, ba malala yake yi ba haka. Wannan shine mene? Jinin me? Jinin al'ada, damul haid kenan. Sai ce amma jinin istihada jini ne wanda yake damun ne ahmarun, jini ne wanda yake ja, ghairu sakhinin, kuma bayi da kauri, kuma baya ka bayi da shi wari, amma dai kawai iyaka kawai karni yake da shi na jini haka takaitacce, amma bayi da wari kamar yadda jinin al'ada yake da wari. Kuma sannan shi malala yake yi, shi ba diga yake yi ba, shi kuma wancan yana likin ne. To wannan a taƙaice shine bayanan da suka yi wanda yake tantancewa. To a lokacin da mace ya zama na dama ta saba, mu'tada ce, ta riga ta saba jinin al'adanta, sai ta saba jinin al'ada idan wata ya zo takan yi al'ada na tsawon kwana 7 tana jini, kwana 7 za ta yi tana jini. Daga nan kaga za a wayi gari tana kwana 23 tana cikin tsarki. In ka zai baka mene? Zai baka 30 kenan. To yayin da ya kasance ta zo ta yi kwana 7 ɗinta, dama ta saba in ta yi kwana 7 jinin na tsayuwa, sai ta yi dubi da jinin a kwana 7 ɗin nan, sai ta ga ya juya ya zama wani abu na daban. Dama ta riga ta san wancan yadda yake da warinsa da kaurinsa da komi ta sani. Yanzu sai ta ga ya juya kuma ya ci gaba da gudana a cikin kwana 7 ɗin nan. To yanzu wancan jinin ba jinin al'ada ba ne, ya koma jinin mene? Ya koma jinin istihada. To a lokacin za ta yi wanka kamar yadda Annabi ya faɗa a nan, sai ta yi wanka, sai ta je ta yi alola, ta yi mene? Ta yi sallanta. Ko da jinin na zuba kara ta yi sallanta, kamar da za mu karanta hadisin da ke ƙasa da Annabi ya yi ishara akan cewa ta yi wanka, ta sanya wato ainihin kunzugu a jikinta, sannan ta yi sallanta ga jinin istihada kenan. Kazalika idan miji bai da kyankyami zai iya kusantan iyalinsa a jinin istihada, amma kusantan mace a jinin al'ada fa haramun ne. Ina fata an gane. Amma kusantan mace a jinin istihada wannan ba laifi ba ne. An gane wannan? Abu na gaba shine a yayin da ya kasance zai iya yiwa wata macen sai ta ga alama da ke gwada cewa ta yi tsarki daga al'ada, kuma daga baya sai jinin ya zo ya wuce. Wata macen kuma ba za ta ga alaman da yake gwada mata ta yi tsarki daga al'ada ba, kawai jinin zai wuce ne daga tana cikin damul haid, sai ya haɗe da damul istihada sai ya wuce. Wata kuma a'a, za ta ga alama na cewa alaman jinin al'adan ya tsaya, Bayan wasu awoyi kamar da safe, can da yamma kuma sai ya juye ya zama mene? Ya zama damul istihada. To dama hukuncinta a lokacin da ta ga alaman tsayuwan jinin, kamar yadda malamai suka yi ishara, alaman da ke gwada cewa alaman jinin ya tsaya alamu ne guda uku zuwa huɗu. Alama na farko shine bushewan inda jinin ke zuba. Wannan bayani Imam Shawkani a cikin Nailul Awtar, in ka duba al-Muhalla zaka gani, Majmu' Fatawa na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yayi ishara akan wannan. Shine alamun da ke gwada mace ta yi tsarki daga al'ada shine mene? Za ta ga bushewan al'aura. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai alfitan alqassatul bayda, wani ruwa wanda yake fita a ƙarshen al'ada, rawaya rawaya, kabewa kabewa, yalo yalo haka zai zuba. To zuban wannan ruwan yana gwada cewa jinin ya tsaya ne. Yanzu kawai abin da ya rage shine mene? Za ta yi wanka ne na tsarki wanda zai halatta mata yin ibada, kuma ya halatta mata mene? Ya halatta saduwa tsakaninta da mijinta. Ina fata an gane. Wannan shine alama na biyu. Alama na uku da ke gwada ta yi tsarki shine malamai suka ce za ta nemo ruwa, shine ta nemo ruwa a bahu ko a fanteka, sai ta ajiye, sai ta zauna akan ruwa. Idan ta zauna akan ruwan ta yi mintoci, sai ta tashi. Da ta tashi sai bata ga jini ba, kawai sai ta ga mene? Alamun wani damshi damshi da alamun wannan rawaye rawaye din. To yana gwada cewa mene? Ta yi tsarki. Ina fata an gane. Alama na huɗu shine ta samo auduga ko tissue paper ko wani abu, sai ta sa a al'aura, sai ta fito da shi ba jini. In ta fito da wannan lami lafiya ba jini, wannan ma na gwada mene? Ta yi tsarki. Wannan alaman idan mace ta riga ta saba, ita mu'tada ce, da jinin ya tsaya dama da ta ga alamansa, shikenan ta riga ta san wannan. Amma ga wacce take ita wato yanzu ta fara, to kaga za ta ɗauki wa'annan alamun a babin ilimi, ta ɗauke su, za su mata amfani. In ya zama da bata je makaranta ba, bata san komi ba, to za ta yi koyi ne da wato ainihin matan gidansu. In ta tambayi matan gidansu sai ta ce, ni kan anti dama kwana nawa ake yi ne kan kwana nawa kike na al'adanki? Sai ta ce ita kwana 6 take yi. Sai ya tsaya a kwana 6, daga nan sai ta yi wanka, sai ta ci gaba da ibadanta. To sai malamai suka ce a yayin da bata sani ba, bata gane komi ba, ba ta da ilimi akan komi, to hukuncin wannan mata ta gidansu ta hau mene? Ya hau kanta. Ina fata an gane. Da zaran yayi kwana 6 sai ta mene? Sai ta yi wanka irin na wato ainihin tsarki, kuma sai ta je ta yi ibada. Amma in ya kasance tana da ilimi, ta je makaranta, an karantar da ita ga bambancin kaza, ga na kaza, ga na kaza, ga na kaza, duka ta sani. To yanzu me za ta yi? Hukuncin matan gidansu ba shi da ta yi ba, zai shirya haukanta ba. Hukuncin abin da ta karanta na iliminta shi zai yi mene? Shi zai aiki a kanta. Ina fata an gane. Wannan shine ishara wanda malamai suka yi akan wannan hukunci. Ina ga maganan ya fito ko? Yawa. So saboda haka bayani akan abin da ya shafi damul haid wa damul istihada kenan a taƙaice wanda malamai suka yi ishara kai. Wanda mun shayin bayani akan wannan, amma dai tunda an zo gaban sa din babu laifi a faɗaɗa zance akai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan kenan. Saboda haka kaga kenan ashe istihada baya hana mace mene? Baya hana mace sallah, baya hana ta azumi. Za ta yi azumin ta na farilla ne take yi ko kuma na nafila, duk ta iya yi. Wannan kenan. Hadisi na gaba, wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi na 281, hadisi ne wanda yake sahih. Hadisi na 350 ya ce akhbarana Hisham ibn Ammar qala haddathana Sahl ibn Hashim qala haddathana al-Auza'i an az-Zuhri an Urwa an Aisha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Daga nan Aisha tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza aqbalatil hidatu, ya ce idan kwanakin al'adanki ya gabato tare da jinin, fada'i as-salat, to ki bar sallah. Lokacin da ake cikin kwanakin al'ada akan bar mene? Akan bar sallah. Sai ce wa idza adbarat, idan kwanakin al'adan yayi ba da baya, fagtasili, to ki wanka, sai ki ci gaba da ibadanki. To a nan abin da za mu tambaya shine, Akwai matan da zaki kaga lokacin da ta shiga kwanakin al'ada, ta riga ta san kwanan al'adan ta guda kwanaki 6 ne ko kwana 7 ne, amma a lokacin da take yin wannan al'ada, ta yi kwana 1 yau, kwana 2 sai jinin sai ya ɗauke, bata kai kwana 6 ba. Ina fata an gane, sai jinin ya ɗauke. Sai rana na 3 ba za ta yi ba, rana na 4 sai ya dawo. Idan ya dawo da safe, yayi kaman awa 1 ko minti 15 yana yi, sai ya sake ɗaukewa. Ba zai sake dawowa ba sai cikin dare ko sai washe gari. Me hukuncin ta ita? To shine malaman fiqhu suke fada, suke cewa kaman wato ainihin Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni yake cewa inqita'u damul haid asna'a ayyamul haid yu'tabar haidan. Yankewa tsayuwar jinin al'ada a cikin kwanakin al'ada shi ma ana ɗaukansa a matsayin al'ada ne. Yayin da mace ta san tana yin al'ada kwana 7, kun gane, ko kwana 6, da ya zo yau sai ya yanke, sai bayan kwana 2 sai sake dawowa, to ya sake yankewa, bai sake dawowa ba sai rana na 5. To tsakanin kwanakin da yake yanke wannan, wara a ce ta yi alula ta ci gaba da sallah ba, ko ta yi wanka ta ci gaba da sallah ba, a'a, sai ta jira kwana nawa? Sai kwana 7 ɗin nan ya cika. Ina fatan kun gane, saboda yankewan kwanakin al'ada shi ma ana irga shi a cikin menene? A cikin kwanakin al'ada ne. Ina fatan kun gane ai. To saboda haka kina shi ba a dubi da yayyankewan kwanakin da tsarkin sai ce to tunda ta yi tsarki yanzu da safe bai sake dawowa ba tun jiya kai har yanzu bai dawo ba, to ta yi wanka, to ta yi sallah yanzu na asubahi, in ya dawo kuma ta dakatar da sallah. A'a, dole har sai mene? Sai kwanakin al'adar nata ya cika tukunna. Ina fata an gane. Sai kwanakin al'adan ya cika na kwana 7 ko kwana 5 ko kwana 4 ko kwana 6 ko kwana 10 idan kwana 10 take. An gane wannan magana? So wannan shine ƙarin bayanin da ya kamata mu fahimta a nan wajen. Allah ya datar da mu. Wannan hadisin da muka karanta yanzu, Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi na 227 da 28 kai. Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na wato ainihin dubu a hadisi na 300 kai da 33. Hadisi na 351 ya ce akhbarana Qutayba qala haddathana al-Layth an Ibn Shihab an Urwa an Aisha qalat, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tace istaftat Ummu Habibata bintu Jahshin, tace Ummu Habiba ta zo ta yi tambaya, tana tambaya wato ainihin a wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqalat, sai tace ya Rasulullah, ya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inni ustahadu, tace babu shakka ni ina yin jini irin na istihada, jinin ciwo wanda yakan zo ya wuce da kwanakin al'ada. Faqala, sai manzo Allah ya ce mata inna dhaliki irqun, annabi ya ce mata lalle wannan wani jijiya ne dake kasan mahaifa wanda yake cizgo jini. Idan kika ga kwanakin al'adanki ya wuce, fagtasili, annabi ya ce to ki wanka, summa salli, sannan ki sallah na ibada da kika saba. Fakanat, ta kasance tagtasilu inda kulli salatin, a kowane sallah idan ta tashi za ta yi takan yi wanka irin na me, irin na tsarki, sai ta je ta yi ibadanta. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ma ya rawaito shi. Ina fata an gane, saboda haka hadisi ne ingantacce. To a nan wajen kenan, tunda bayananmu ya riga ya gabata, kaga annabi ya riga yi magana akan cewa dama damul istihada baya hana sallah, baya hana komi. To maganar sa dai a nan wajen fagtasili, ki wanka. Wani irin wanka ake nufi? Wanka irin na ibada. Wanka da ake yin sa shine wankan al'ada, shine wanka na rawul juma'a, shine wankan idi, shine wankan shiga musulunci, duka wannan. Shine za ta ɗauki ruwa sai ta je ta wanke al'auranta. Idan ta wanke al'auranta sai ta yi alola irin na sallah.
A lokacin idan ta yi kitso, shari'a bata kallafa mata dole sai ta warware kitson da ke kanta ba. Kamar yadda wato ainihin wata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace inni imra'atun ashuddu dafra ra'si, tace ni mace ce da nake yawan yin kitso a kayina, afa anquduhu indal ghusl ya rasulullah? Shin yanzu manzon Allah idan na tashi yin wanka sai na warware gashin kaina tukunna saboda na yi kitso? Manzon Allah ya ce mata a'a, innama yakfiki an tahsi ala ra'saki salasa hasayat, ya ishe ki ki kwara ruwa akan ki kwarawa sau uku. Sadaka mace idan tana jinin al'ada sai ta yi tsarki, ko ta yi samu kanta cikin janaba sai ta yi tsarki, ko tana jinin aihuwa sai ta yi tsarki, amma ta riga ta yi kitso, to shari'a bata kallafa mata dole ta warware kitson kanta ba. Iyaka ta zo yin wankan, bayan ta wanke al'auranta, ta yi alola irin na sallah, ha, ta zo ta wanke ɓangarenta na dama, ta wanke ɓangarenta na hagu, da ta ebo ruwa, ta zo wanke kai sai ta watsa ruwa a kayinta sau uku. Daga nan sai ta bi mene jikinta da ruwa gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Ina fata an gane wannan kenan. Wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya datar da mu. So shine yake faɗa, fa kanat tagtasilu inda kulli salatin, ta kasance tana yin wanka ma kowane sallah. Ita idan azhar ya zo da ta yi wanka, illa asar ya zo da ta yi wanka, in magariba ya zo da ta yi wanka, in isha ya zo da ta yi wanka, saboda tana jinin istihada. Wannan kenan. Amma shin wannan wajibi ne? A'a. Akwai bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan mace mai istihada za ta yi hada jam'i. Azhar da la'asar ta yi masa wanka guda ɗaya sai ta yi jam'in sa shikenan. Magariba da isha'i sai ta mene, sai ta yi masa wanka guda ɗaya sai ta yi jam'in sa shikenan. Asubahi kuma sai ta masa wankan sa tunda babu mene, bai da dan uwan jam'i shi. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. An fahimci wannan? Sai babi na gaba, babul mar'ati yakunu laha ayyamun ma'lumatun tahiduha kull shahrin. Babi da ya zo zai yi magana akan cewa mace ya kasance tana da ranaku sanannu da take yin al'ada a cikin su a wata. To ya hukuncin da zai kasance? Ta kasance a kowane wata dama tana yin kwana 6, ko tana 5, ko tana 3, ko tana 4, ko tana 10, ko tana 7, ko tana 12, ko tana 13, ko tana yin 15. To yaya bayanin ta yake? Akhbarana Qutayba qala haddathana al-Layth an Yazid ibn Abi Habib an Ja'far bin Rabi'a an Irak bin Malik an Urwa an Aisha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata da tace, inna umma habibata, lalle umma habiba, sa'alat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dam. Ummu Habiba ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi akan jini. Faqalat Aishatu, Nana Aisha sai tace, wani jini ta yi tambaya? Jinin istihada. An gane? Nana Aisha tace ra'aitu mirkanaha. Nana Aisha tace hakika ni na ga fantekanta, ko na ga daronta, ko na ga bahonta. Almirkan shine fanteka ko baho wanda mata suka kasance a da suna wanke kayansu a ciki. An gane? Yawa. To shine sai take Nana Aisha take ba da labari tace ni na ga baho ko fanteka nawa na Ummu Habiba, mala'ana daman, yana cike da jini. A lokacin ta wanke mene? Ta wanke kunzugun da ta yi a cikin wannan fanteka. Kaga wannan gwada tana jinin istihada kenan. Dan jinin al'ada baya wannan abun har a ce ya cika mene? Ya cika baho ko daro haka. Faqala laha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gaya mata, ita wa? Ita Ummu Habiba. Sai ce in kuthi qadra ma kanat tahbisuki hidatuki, ya ce ki zauna adadin kwanakin da kika san kwanaki ne da yake tsare ki a jinin al'ada. Abin nufi ki zauna tsawon kwanakin al'adan ki ba sallah ba azumi ba saduwa. Summa gtasili, sa'an nan sai ki wanka abinki. Ina fata an gane. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan wajen ya mata bayani duk da malalan da jinin da yake yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata malalan da wannan jinin yake yi baya hana mene? Baya hana yin ibada. Iyaka kawai za ta yi menene? Za ta yi kunzugu ne, ta nemo Always ko ta nemo pad ko ta nemo tsumma, ta yi kunzugu, ta ci gaba da ibadanta. An gane wannan? Wannan kenan. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne wanda yake sahihi. Imam Muslim ya rawaito hadisin, sai dai a lafazi na Imam Muslim ya a lafazi na wato wannan lafazin kai malam ya ce wal lafzu li Muslimin, wannan lafazin na Imam Muslim, riwayan Imam Muslim ne. Me imkusi qadra ma kanat tahbisuki kenan. Sai ce wa akhbarana bihi Qutaybatu, Qutayba ya ba mu labari marratan ukhra, a karo na daban. Walam yazkur fihi Ja'far bin Rabi'a, sai dai a riwayar tashi ba ambaci Ja'far bin Rabi'a ba, ba ambaci Ja'far bin Rabi'a ba, kawai daga Yazid bin Abi Habib anan ne aka tsaya. Wannan kenan. Hadisi na gaba, an ba'ana Muhammad bin Abdullah ibn al-Mubarak qala haddathana Abu Usama qala haddathana Ubaidullah Ibn Umar qala akhbarani an Nafi' an Sulaiman bin Yasar an Ummi Salamata qalat, daga Ummu Salma Allah ya kara mata yadda tace, sa'alat imra'atun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qalat inni ustahadu. Yace tace Ummu Salma take cewa wato ainihin wata mata shin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, tace inni ustahadu, babu shakka ni ina jinin al'ada, ina jinin istihada kai, fala atuhuru, bana samun kaina cikin tsarki, ko da yaushe cikin menene? Cikin jini nake. Afa ada ussalata, shin zan bar sallah kenan saboda ga jini ko da yaushe na zuba? Kala, sai Annabi ya ce la, a a, ba ki bar sallah ba, walakin da'i qadara tilkal ayyam al ayyam wa layali. Sai Annabi ya ce a'a, ke dai ki bar sallah a adadin kwanakin da kika sani tare da mene? Tare da daren su, allati kunti tahidina, wanda kika kasance kina yin al'ada a cikin su, fiha, a cikin su. Sun magtasili, sa'annan idan jinin ya tsaya, adadin kwanakinki idan yayi, sai ki wanka. Wastasfiri, sai ki nemi tsumma ki daure wato ainihin al'auranki da shi daga jinin. Wasalli, sai ki sallanki. Shine wastasfiri, ki nemi tsumma ko wani wato ainihin auduga kamar irin pad kenan, sai ki wato ainihin yi kunzugu da shi. Wasalli, daga ganan ke ki sallanki. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Wannan hadisi yana nan a cikin Abu Dawud, kuma Ibn Majah ma ya rawaito hadisin. Hadisi ne wanda yake ingantacce. To kaga kenan bayanan da muka yi ba yana da alaka da wannan, yana da fito da abun fili. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba an Malik an Nafi' an Sulaiman bin Yasar an Ummi Salamata, daga Ummi Salma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace anna mar'atan kanat tuharaqu dam, tace lalle wata mace ta kasance tana wato ainihin yawan zubar da jini ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Istaftat laha Ummu Salma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi Ummu Salma ta tambaya mata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai Ummu Salma ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, faqala, sai ya ce litanzur adadan layali. Annabi sai ya ce ta yi dubi zuwa ga kwanaki, wato ainihin kwanaki da daren su, ta yi dubi zuwa ga dare, wal ayyam, da kuma kwanaki, allati kanat tahidu, wacce ta kasance tana yin mene? Tana al'ada a cikin sa, min ash-shahri, a cikin wata, qabla an yusiba alladhi asabaha, kafin abin da ya same ta ya same ta. Faltaturki salata, sai ta bar sallah, qadara zalika min ash-shahri, gwargwadon wannan kwanaki na wata. Fa idza khallafat zalika faltaktasil, idan ya kasance wato ainihin wa'annan kwanaki suka bada baya, to faltaktasil, to ta yi wanka, ko da jinin na zuba ta yi wanka. Summal tastathfir, Sa'annan ta yi kunzugu, ta yi kunzugu da tsummanta ko da fat ɗinta ko da always ɗinta. Bithaubi, ta yi kunzugu da mene? Da tufafinta. Summal tusalli, sa'annan ta yi sallah abinta. To kaga kenan wannan bayani shi ma ya daɗa fitowa fili akan maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan hukunci na mace wacce take tana jinin istihada. Allah ya datar da mu. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Ibn Majah ma ya rawaito hadisi din. Allah ya datar da mu. Babi da yazo zai magana, babu zikiril aqra'i, babi da yazo zai magana akan zai ambaci tsarkin mace ko wato ainihin jinin mace a yayin da wato ainihin take yin al'ada ko kuma a yayin da ta yi tsarki. Sai ke cewa akhbarana Rabi'u bin Sulaiman bin Dawud bin Ibrahim qala haddathana Ishaq wa huwa ibnu Bakr bin Mudar qala haddathani abi an Yazid ibn Abdullah wa huwa ibnu Usama bin al-Hadi an Abi Bakr wa huwa ibnu Muhammad bin Amr bin Hazm an Amrata an Aishata qalat, daga nana Aisha kenan, tace inna Umma Habibata binta Jahashin, lalle Ummu Habiba yar Jahash, allati kanat tahta Abdurrahman bin Auf, wacce ta kasance mata ne a wajen wa Abdurrahman bin Auf, wa annaha ustuhidat, ta samu kanta cikin jinin istihada, la tathuru, ba ta yin tsarki. Fa zukira sha'anuha li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka ambata sha'aninta wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ta kullu a cikin jini kusan take. Kala, sai manzon Allah sallama yace laysat bil haidati. Annabi sai ya ce wa'annan ai ba al'ada ne a kwanakin al'ada ba, walakinnaha rakdatun minar rahimi, face wannan wani cizgowa ne, wani malalowa ne da yake fitowa daga ina? Daga mahaifa. Saboda haka litanzura qadru qur'iha, ta yi dubi zuwa ga adadin kwanakinta na al'ada da tsarki, allati kanat tahidu, wacce ta kasance tana yin al'ada a cikinsa. Idan ta yi dubi da wannan, faltaturki salata, to a wannan kwanakin sai ta yi mene? Sai ta bar sallah. Summa tanzur ma ba'da dhalik, sai ta yi dubi ga abin da ya zo bayan haka, abin da ya zo bayan haka, bayan kwanakinta, abin da ya zo bayan kwanakinta a kai, to faltagtasil, sai ta yi wanka inda kulli salatin, makowane sallah. Kaga wannan ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan wanka ma kowane sallah. Idan aka tashi za a yi, za ta yi wanka kenan ma kowane sallah a wannan riwaya. Ina ba ta an gane wannan kenan. Wannan riwayan Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Imam Muslim, okay, Imam Ahmad ne ya rawaito riwayan da yake sama. Imam Ahmad ya rawaito shi hadisi, wato ainihin kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Abu Musa qala haddathana Sufyan an az-Zuhri ana Amrata an Aisha an ibnata Jahsh, take cewa lalle yar gidan Jahash kanat tustahadu, ta kasance tana yin jinin istihada 7 sinin, tsawon shekaru 7 tana istihada. Fasa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama faqal, sai ta tambayi manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi hukuncin wannan jini. Faqala, sai manzo Allah ya ce mata laysat bil haidati, ai wannan ba jinin al'ada bane, innama huwa irqun, wannan wani jijiya ne da yake cizgowa daga ƙasan mahaifa yake fito da jini. Fa amaraha an tatruka salata, sai annabi ya mata umurni da ta bar sallah qadra aqra'iha, gwargwadon kwanakin al'adanta, kwanakin wato ainihin Al'adanta, kwanakin jininta, wa hidatiha, da kuma wato ainihin zuban jininta na al'ada din, adadin kwanakin da take yi kafin ta yi tsarki da kuma adadin kwanakin al'adanta. Wa tagtasil, idan kwanakin sun wuce, adadin kwanakin sun wuce na al'adanta, wa tagtasila, sai ta yi wanka, wa tusalliya, sai ta yi sallah. Fa kanat tagtasilu inda kulli salatin, ta kasance tana yin wanka a kowane sallah. Kenan da ta yi wa asuba, za ta yi wa azhar, za ta yi wa magariba, za ta yi wa isha'i, za ta yi wa isha'i. Kenan wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata ga riwayan da Imam Bukhari ya rawaito shi. Wannan kenan. Wannan riwayan Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ma ya rawaito wannan riwaya. Na gaba ya ce akhbarana Isa ibn Hammad qala anba'ana al-Laysu an Yazid ibn Abi Habib an Bukair ibn Abdullah an al-Mundhir bani al-Mughira an Urwa anna Fatimah binta Abi Hubaysh, ya ce lalle Fatima yar gidan Hubaysh, haddathathu, ta bashi labari, annaha atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Bashakat ilaihi dam, sai ta bashi, ta kawo masa ƙara, ta koka masa akan maganan jinin da yake zuba mata. Wa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mata inna ma zalika irqun, ai wannan wani jijiya ne da yake cizgo da jini. Fanzuri idza ataki qar'uki, ki dubi idan har jininki ya zo miki a lokacin da kike wannan jini, fala tusalli, ba za ki sallah ba. Wa idza marra qar'uki, idan jinin nan naki ya riga ya wuce sai tsarki ya zo, faltatahhari, to ki tsarki, summa salli, sa'annan ki sallah. Ma bainal qur'i ila qur'in, daga lokacin zuban jinin nan zuwa lokacin tsarkinki. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman sai ya ce qarrawa hadha hadisi Hisham ibn Urwa an Urwa wa lam yadhkur fihi ma dhakara al-Mundir. Wato ainihin Hisham ya rawaito hadisin daga Urwa, sai dai kuma bai ambaci wato ainihin al-Mundir ba a cikin riwayar tashi shi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Abu Dawud ya rawaito shi da shi da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisin, amma kuma siyakin da ya zo a cikin sahihaini Bukhari da Muslim, a Jami'us Sahih na Bukhari da Muslim, ba da irin wannan siyakin ba ne ba, kamar yadda ya gabata hadisin da ya wuce wanda muka karanta. Kaga shi ya zo ne laysat bil hidati walakinaha rakdatun min ar-rahimi litanzura qadra qur'iha allati kanat tahidu laha faltatrki salat da sauransu. Da sauran riwayan da suka zo akan wannan bagire din. Wannan kenan. So saboda haka wannan shine bayani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata akan hukunci na jini wanda yake na wato ainihin na istihada da kuma jini wanda yake na al'ada. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا عبدة ووكيع وأبو معاوية قالوا حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت عائشة الله إقارة متى يدا تتي جاءت فاطمة بنت أبي حبيش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت، تتي للي فاطمة إر أبي حبيش تازو جمن زن الله سيدا دامين الله استبتا غريشي. فقالت ce inni mar'atun ustahadu, tace wa manzo sallallahu alaihi lalle ni mace ce wacce take yawan jinin al'ada, fala athhuru, bana tsarkaka, afa ada us-salata, shin zan bar sallah? Kala sai ce la a a, inna ma zaliki irqun, babu shakka wannan wani jijiya ne, bil hidati, wanda walaysat bil hidati, wannan ba jinin al'ada ba ne. Fa iza aqbalat al hidatu, idan kwanakin al'adanki ya wuce, fa da'i salata, to ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ya ba da baya, fagsili anki dama, ki wanke jini, wa salli, ki sallah. Yaga yanzu hukunci na wato ainihin sallah ya hau kanki kenan. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Bukhari. Wannan kenan. Babu jam'il mustahadati bayna salataini wa ghusliha idza jama'at. Wannan babin zai magana kan maganar da muka yi a baya.
Babu jam'il mustahadati, babi da ya zo zai magana akan jam'in mace mai jinin ciwo, ta hada tsakanin azahar da la'asar, ta hada tsakanin magariba da isha'i, saboda tana jinin al'ada, tana jinin istihada kai, tana jinin mene? Istihada. Baina salataini, tsakanin salloli guda biyu, wa gusliha, da yin wankanta, iza jama'at, idan ta hada sallolin. Malam ya ce akhbarana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad qala haddathana Shu'ba an Abdurrahman bin al-Qasim an abihi an Aishata anna imra'atan mustahadatan, ya ce lalle mace wacce take, lalle wata mace mai jinin istihada, ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qila laha, an ce mata, in wato ainihin qila laha, annabi ya ce mata, innahu irqun anidun, lalle babu shakka wannan wani jijiya ne wanda yake anidun, wanda yake mai zuwa ba a lokacin da aka wato ainihin san shi ba, shine anidun, jijiya ne wanda yake cizgo jini, anidun wanda yake bijirowa a lokacin da ba a san shi ba. Sannan kuma anidun zai iya ɗauka a matsayin wannan jijiya ne da shedan yake balle shi, shedan ɗin abokin gabanku wanda yake so ya hana mene? Mata ibada. Sai ya ce wa umirat, sai aka mata umurni, an tu'akhkhira zuhura, ta jinkirta sallan azhar, wa tu'ajjila al'asra, ta kusanto da sallan mene? La'asar. Wa tagtasila, sai ta yi wanka, lahuma guslan wahidan, ta musu wanka guda ɗaya. Kun ji? Za ta jinkirta sallan mene? Azhar, ta matso da sallan me? La'asar, sai ta masa wanka irin na tsarki guda ɗaya, wankan janaba, irin wankan da ake na janaba, wankan ibada. An gane? To sai ta yi sallah. Yanzu ta gama da mene? Da azhar da la'asar. Sai ce wa tu'akhkhira al-maghriba, da ta jinkirta sallan magriba, wa tu'ajjila al-isha'a, sai ta kusanto da sallan mene? Isha'i. Lahuma, su biyun. Wa tagtasila lahuma, sai ta musu wanka su biyun, guslan wahidan, wanka guda ɗaya, kamar yadda ta yi azahar da la'asar, to shi ma magarba da isha'i ta hada su ta musa wanka ɗaya. Wa taktasil, sai ta yi ibadanta. Sai ce wa tagtasila li salati subhi, shi kuma sallan asuba in ta tashi ta masa wankansa irin na tsarki, wanka irin na janaba, gusulan wahidan, wanka guda ɗaya, sai ta yi ibadan, shikenan. To kaga kenan yanzu mun samu hukunci nawa akan mai jinin istihada? Mun samu hukunci biyu cikin abin da muka karanta. Hukunci na farko shine ta yi wanka ma kowane sallah, kamar yadda aka samu Ummu Habiba tana yi a riwayan da muka karanta na baya, wa kanat taktasilu li kulli salatin, tana yin wanka ma kowane sallah. Kaga wannan hukuncin sa daban. Wannan kuma hukuncin da ya zo shine a hada jam'i tsakanin mene? Azhar da lasar a masa wanka ɗaya, magarba da isha'i wanka ɗaya, sai kuma asuba ya masa wankansa. Ina fata an gane. To duk wanda mace ta ɗauka ta yi daidai ne. An gane? Duk wacce ta ɗauka ta yi daidai ne wannan. A lokacin da aka samu hukunci guda biyu suka tabbata wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan su, to abin da aka fi so shine sunnatut taghyir, ka dinga caccanjawa. Kamar yadda muka yi ishara a satin da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam a addu'o'in da ake bayan sallah na azkar, du'a ibada, ai Annabi yakan yi subhanallah subhanallah, yakan yi 33 uku wasu lokuta, wasu lokuta yakan yi nawa? Yakan yi 10 10, wasu lokuta yakan yi 11, sai su ba da 33. An gane? To ana son sunnatu taghyir, wata dan ka dinga canjawa, shine riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman to abin da aka fi so shine ka dinga canjawa don koyi da wani? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Wannan kenan. So saboda haka wannan yana gwada cewa Za ta iya haɗa jam'i na sallan sai ta yi shi. Hadisi na gaba, akhbarana Suwaid ibn Nasr qala, wato haddathana Abdullah an Sufyan an Abdurrahman bin al-Qasim an al-Qasim an Zainab binti Jahsh, daga Zainab binti Jahsh qala, tace qultu lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, tace na faɗa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, innaha mustahadatun, sai na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle ita tana jinin istihada. Faqala, sai ce tajlisu ayyama aqra'iha, ta zauna adadin kwanakin al'adanta, bayan ta yi tsarki, summa tagtasilu, sai ta yi wanka, wa tu'akhiru az-zuhra, ta jinkirta sallan azhar, wa tu'ajjilu al-asra, ta matso da sallan la'asar, wa tusalli sai wa tagtasilu, ta yi musu wanka, wa tusalli, sai ta yi sallah, wa tu'akhiru al-maghriba, ta jinkirta sallan magriba, wa tu'ajjilu al-isha'a, ta kusanto da sallan isha'i, wa taktasilu, sai ta yi musu wanka, wa tusallihi ma jami'an, sai ta yi sallan a lokacin jam'i, ta haɗa soje guda kenan, wa taktasilu lil fajri, shi ma sallan asuba sai ta masa wankansa, shikenan, tunda shi bai da aboki, shikenan. Wannan hadisi ingantacce ne, amma ya ce in farada bihin Nasa'i, Imamun Nasa'i shine ya wato ainihin keɓanta da wannan riwaya din. Ina fata an gane. To wannan shine bayanai da malamai suka yi dangane da wato ainihin bambance-bambancen da ke tsakanin damul istihada da kuma jini wanda yake na mene, na wato ainihin al'ada. Wannan kenan. Babul farqi baina damil haidi wal istihada, babi da zai tantance ya bambance tsakanin jinin al'ada da jinin me, da jinin istihada. Akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana ibn Abi Adi an Muhammad bin Amr wa huwa ibn Alqama bin Waqas an ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Fatimah binti Abi Hubaysh annaha kanat tustahadu, ta kasance tana jinin istihada. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce mata, iza kana damul haidi, idan ya kasance jinin al'ada ne, to fa innahu damun aswadun yu'rafu, to shi jini ne wanda yake baki kuma an san shi. Fa amsiki ani salati, to ki kame daga barin sallah. Wa idza kana al-akharu, amma idan wani jinin ne, fatawadda'i, to ki alula, fa inna ma huwa irqun, shi babu shakka jijiya ne da yake cizgowa daga ƙasan mahaifa yake fidda jini. Qala Muhammad ibn al-Musanna haddathana abi ibn Abi Adi haza min kitabihi. Wannan hadisi ne wanda yake hasan, hadisi ne wanda yake hasanun sahihun. Wato ainihin Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Kenan ya zo ta hanya biyu, wata hanyar hasan, wani hanyar ba sahih. Wannan kenan. To kaga wannan yana tabbatar da mene? Mun samu wani sabon hukunci fa, amma in kun lura sosai. Ta ina ya zama sabon hukunci? Faɗin sa fa amsiki ani salati wa idza kana al-akharu, sai bai ce me na ba, sai bai ce fataktasili ba, sai ce fatawadda iki alola. Kina ashe mace tana iya yin alola kowane sallah ne za ta masa alola, ba dole sai ta yi wanka ba. Idan ta yi wanka masalan, ta yi wanka na mene? Na asuba, ta yi wanka na sallan asubahi, to idan ta zo tana iya yin alola a lokacin sallan me? A lokacin sallan azhar. Mustahabbi ne yin mene? Yin wankan. Sai dai idan za ta yi jam'i kuma, to wannan mene? Sai ta yi wankan, sai ta yi jam'i, shikenan. Amma za ta iya yin alola ma kowane mene? Kowane sallah. Kamar yadda kuma za ta iya yin wanka ma kowane me? Kowane sallah. An gane? Wannan kenan. Wa akhbarana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Ibnu Abi Adi min hibzihi qala haddathana Muhammad bin Amr an ibn Shihab an Urwa an Aisha anna Fatimah bint Abi Hubaysh kanat tustahad. Yace Fatima bint Abi Hubaysh ta kasance tana jinin istihada. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce mata inna damal haidi, ya ce mata lalle jinin al'ada damun aswadun yu'rafu, Jini ne wanda yake baki, mata sun san shi. Fa idza kana zaliki, idan dai shine yazo miki, fa amsiki anis salati, ki kame daga barin sallah. Fa idza kana al-akharu, idan ɗayan ne, fatawadda ki alula wa salli, ki sallah. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce qad rawa hadha al-hadithu ghayru wahidin, haqiqa wanda suka rawaito wannan, an rawaito wannan hadisin ba mutum ɗaya ba. Walam yazkur ahadun minhum ma zakara Ibnu Abi Adiyin, amma kuma wato ainihin wanda suka rawaito hadisin ba su ambaci irin abin da Abu Adi ya Ibnu Abi Adiyin ya rawaito ba. Wallahu ta'ala a'lam, ya ce Allah ya barwa kansa sani. Hadisi ne wanda yake hasanun sahih, in farada bihi an-Nasa'i, Imamu Nasa'i ya keɓanta da wannan riwaya din. Yana ba ta an gane. So saboda haka, amma dai hadisi ne wanda yake ingantacce, sai dai ya Imamu Nasa'i ya infiradi da wannan riwaya din da ya zo a haka. Akhbarana Yahya bin Habib bin Arabi an Hammad an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat, tace wato ainihin ustuhidat Fatima, tace Fatima tayi istihada, jinin istihada ya kama ta, bintu Abi Hubaishin. Fasa'alatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabaraka gare shi. Faqala, sai faqalat, tace ya Rasulullahi, manzon Allah, inni ustahadu, ina al'ada, fala athuru, bana tsarki, afa ata salata, zan bar sallah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata innama dhaliki irkun, wannan wani jijiya ne, walaysat bil hidati, baya cikin kwanakin al'ada kuma baya cikin al'ada. Fa idza aqbalatil haidatu, idan kwanakin al'adan ki ya wuce, fada'i salata, ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ya ba da baya, fagtasili, fagsili, ki yi wanka, an kiddami, ki wanke wannan jini, wa tawadda'i, ki yi alola. Ka gani yanzu wannan ruwa ya hada duka, ki yi wanka, ki yi alola, wa salli, sai ki yi sallah. Fa inna ma dhaliki irqun, wannan jijiya ne, wa laysat bil haidati, ba al'ada ba ne. Qila lahu, sai aka ce masa fal gusulu, to wanka? Kale ya ce wa dhalika la yashukku fihi ahadun, ai wannan ba wanda yake shakka akan haka. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce qad rawa hadha alhadith ghayru wahid an Hisham ibn Urwa wa lam yazkur fihi wa tawadda'i. Malamai da yawa sun rawaito wannan hadisi amma ba su ambaci wa tawadda'i ba. Kaga wannan riwayan ya zo da wa tawadda'i, amma shi riwayan Urwa bai zo da mene wa tawadda'i ba. To kaga hukunce hukuncen amma duka suna hawa, ko dai ya zama da ta yi wanka ma kowane sallah, ko ya zama da ta hada ta yi wanka a matsayin jam'i, ko kuma ta dinga alula ma kowane mene, ma kowane sallah. Yace gairu Hammadin, in banda Hammad. Wallahu ta'ala alam, Allah ya barwa kansa sani. Wannan yana na a cikin Sahih Muslim ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito hadisin. أخبرنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا عبد الله عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن فاطمة بنت أبي حبيش أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاطمة بنت أبي حبيش تازو وجمع الله صلى الله عليه وسلم، فقالت تشي يا رسول الله، من الله، إني استهاد، إنا ينجنين استهادة، جنين شيو، فلا أطهر، بانا سامن tsarki. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله ya ce mata innama dhalika irqun, wannan wani jijiya ne, walaysa bil hidati, ba al'ada ba ne. Fa idza aqbalat al hidatu, idan kwanakin al'adan ki ya wuce, fa amsiki anis salati, ke wa idan kwanakin al'adan ki ya zo, fa amsiki anis salati, to ki bar sallah. Wa idza adbarat, in ya ba da baya, fagsili an kiddami, ki wanke jini, wa salli, ki sallah. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Duk wannan hadisin mun karanta su. أخبرنا قتيبة عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت تشي كانت قالت تشي فاطمة بنت أبي حبيش لرسول صلى الله عليه وسلم لا أطهر. فاطمة تشي ني فبانا سامن tsarki ya manzo Allah, fa da salata, dan bar sallah kenan. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai ce mata inna ma zaliki irqun, ai wannan jijiya ne, walaysat bil hidati, ba al'ada ba ne. Fa idza aqbalat al hidatu, idan kwanakin al'adan ya wuce, fa da salata kibar, idan kwanakin al'ada ya zo, fa da salata, kibar sallah. Wa idza dhaba, in ya tafi, qadruha, adadin kwanakin sa, fagsili an kiddama, ki wato ainihin wanke jinin ki, wa salli, ki sallah. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, shi ma mun karanta a baya. أخبرنا أبو الأشعث قال حدثنا خالد بن حارث قال سميت هشام، ناجي هشاما يحدث عن أبي، yana ba da labari daga babansa, an Aisha, daga Nana Aisha take cewa anna binta Abi Hubaysh, lalle yar Abi Hubaysh, kada ta ce ya Rasulullah, manzala, inni la athuru, lalle ni bana samun kaina cikin tsarki, afa atruku salatan, ba sallah kenan? Kala sai ce innama la, ya ce mata a'a, innama huwa irqun, wannan wani jijiya ne. Qala Khalidun, Khalid ya ce wa fi ma qara'atu alaihi, ya ce wannan yana cikin abin da na karanta a gare shi.
Walaysat bil hidati, wannan ba jinin al'ada ba ne. Fa idza aqbalatil hidatu, idan kwanakin al'ada ya zo, fa da isalata, ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan ya ba da baya, fagsili, ki wanka, fagsili, ki wanke, fagsili anki dama, ki wanke jininki, summa salli, sa'an nan ki sallah. Wannan riwayar Imam Bukhari ya rawaito shi shima, kuma riwaya ce wacce take ingantacciya. Ina fata an gane. To wannan kenan. Saboda haka wannan dukkanin wayannan bayanai da suka biyo baya, babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara ne akan bayanai akan jinin al'ada da jinin mene, da jinin istihada, wanda yanzu mun san hukuncin kowanne. Jinin istihada shi baya hana komai, amma jinin al'ada yana hana sallah, yana hana ibada, yana hana azumi, yana hana kuma saduwa tsakanin miji da mata. Babin da damu karanta babi ne da ke magana akan ruwan da ke zuba mai kama da kabewa kabewa a bayan gama al'ada. Mace ta gama al'ada da kwana 2, dukkanin alamun tsarki ya bayyana, ta riga ta gama adadin kwanakinta, kawai sai wani ruwa ya zubo yalo yalo, ko tana sallah ko tana zaune. To me hukuncinsa? Shine babu sufurati wal kudrati. Babi ne zai magana akan ruwan da yake zuba mai rawaye rawaye, kabewa kabewa, bayan an gama me? Bayan an gama tsarki. Akhbarana Amr ibn Zurara qala anba'ana Isma'ilu an Ayyub an Muhammad qala, ya ce qalat Ummu Atiyata, Ummu Atiya tace kunna, mun kasance, la nu'addu sufrata, ba ma irga wannan ruwa yalo yalo, wal kudrata, wanda yake zuba rawaya rawaya, shay'an, a matsayin wani abu bayan mun gama al'ada. Mace ne ta gama al'adanta, ta je ta yi wanka, har ta yi sallan azhar ma, tana zaune kawai ta yi alola bayan sallan la'asar, kawai sai wannan ruwan ya zubo. To wannan ruwan baya gwada wani abu, saboda haka sai ta je ta yi sallan ta, baya hana ta sallah, baya hana ta azumi, baya hana ta komi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wayannan su ne hukunce hukunce wanda Imamun Nasa'i ya tattara mana a nan, ya tara ilimi mai ɗumbin yawan gaske. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu, ya ganar da mu, ya kuma sa wato ainihin matayen mu su dinga daura al'amura akan addini da fahimta da karatu da ilimi. Dan duk lokacin da ya kasance mace ta zo tana yin ibada ba tare da ta san hukuncinsa ba shari'ar musulunci ko yadda ake magance abin ba, to akwai damuwa. Za ta je ta haɗu da Allah madaukakin sarki kuma ya hukunta ta, saboda talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi da musulma. Allah ya datar da mu. Saboda haka ina ga a nan ya kamata mu dakata. In muka zo za mu tashi babu ma yunalu min al-ha'idi wa ta'wil qaulillahi ta'ala azza wa jalla. Ta'wilin faɗin Allah madaukakin sarki, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adam fa'tazilun nisaa fil mahid. Insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. A'a, kaman yaya wankan istihada ba wajibi ba?
Da kace za ta yi alwala kawai.
Eh, a wancan abin nan din ba, idan mace ya zamana ta yi wanka, nace idan kaman masalan da asubahi ta riga ta yi wankanta, to da azahar in ta ɗauki hukuncin ta yi alola kawai ta yi sallanta, wannan malamai, wasu malamai sun gwada babu laifi akai. Kaga wankan da dace na farko shine yake matsayin me abin nan akanta. Wanka kuma shi wannan wanda da ta yi shi na lokacin sallan azahar, shi ba wajibi ba ne akanta, alola zai iya isar mata. Yawa.
Da aka ce ta jinkirta azahar ta matso da la'asar.
Na'am. A wannan lokacin shi dole ta yi wanka. Hukuncinsa in dai za ta yi jam'i to sai ta yi wanka.
A ba nan wato ba za ta yi a la'asar ɗin da za ta yi ba lallai sai a lokacin la'asar ɗin.
Na'am. Hukuncin mai maganan alola ita ba a magana akan mene, akan jam'i. Ka gani? Idan mace za ta yi jam'i tsakanin azahar da la'asar, to abin da annabi ya faɗa shine za ta yi wanka na al'ana na mene? Za ta yi wanka na tsarki, sai ta haɗa tsakanin, sai ta jinkirta mene? Azahar, sai ta matso da la'asar sai ta yi su. Idan za ta yi jam'i tsakanin magariba da isha'i, shi ma karata masa. Wannan shine abin da annabi ya faɗa.
Wai la'asar ɗin da za ta yi ko da ba a lokacin shi ba, asalin lokacin la'asar.
Sosai.
Ai za ta matso da shi ne, jam'i da ta yayi. Za ta jinkirta azahar ne kaɗan. Muƙaddara muna sallan azahar ƙarfe 1, sai ta jinkirta shi har zuwa mene? 2:30, sai ta matso da me? Da la'asar sai ta yi. Ko ta jinkirta shi zuwa ƙarfe 3, sai ta matso da me? La'asar sai ta yi, shikenan. Mun gane? Yawa, wannan shine hukuncin. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar misali, mace ta saba yin al'ada na kwana 7.
Mace ta saba al'ada na kwana 7.
To idan jini ya zo kwana 2, sai ya ɗauke.
Na'am. Sai ya ɗauke, inqita'u damul haid. Na'am, damul haid.
Kwana 2 kuma
Na'am, sai ya sake dawowa. Na'am.
Sai ya sake ɗaukewa.
Sai ya sake ɗaukewa. Na'am.
To kenan zuwan kwana biyu za a hana ƙirga, in ta shiga kwana 7 shine ta gama al'adanta?
Na'am.
Ko ta sake ganin sa, kawai ya zamo jini na istihada?
Ya koma jini na istihada. Eh, idan ya kasance macen mu'tada ce, ta saba. Jinin ya zo, dama al'adan ta kwana 7 take yi. Da ya zo kwana 1 sai ya ɗauke, kwana 2 sai ya sake dawowa rana na huɗu. Sai ya sake ɗaukewa, bai sake dawowa ba sai ranar 5. Sai ya sake ɗaukewa, bai sake dawowa ba sai ranar ƙarshe. Daga ranar kuma bata ƙara ganin shi ba. To wa'annan kwanaki, abin da muke faɗa ne, yayyanke wanda yake yi din, ba za a ce da ta yi sallah ba, su ma kwanakin al'ada ne. To yayin da ya zo ya wuce jinin sai ya fi kwana 7, dama ta riga ta saba, to yanzu hakki ne akan ta ta duba. Sai ta duba jinin. Idan ta same shi baki ne ga wari dab da jinin al'ada, malamai suka ce to la tahdida li ayyamil haid, kamar yadda Imam Shaukani yake faɗa. Manzo Allah bai yi tahdidi ya ce ga inda kwanakin al'ada dole dole haka zai tsaya ba. Matukar ta saba, za ta iya yiwa ta shekara 20 tana yin kwana 7, amma kuma a ran da za ta cika shekara 21 sai jinin al'adan kuma ya wuce ya kai mata kwana 10. To da ta yi dubi, tunda ita mutada ce, za ta yi dubi ta gani da warinsa da zubansa duka irin na al'ada ne, ta duba ta ga sak jinin al'ada ne. To ba za ta ce barin yanki ya koma jinin istihada ba, a'a. Sai ta bar mene? Sai ta bar sallah, ta bar azumi har sai ranar da ya tsaya. Shine malaman Malikiya suka ce he ta jira har sai yayi kwana 15. Ka gane ai? Daga kwana 15 suka ce idan bai tsaya ba to za ta yi dubi. Za ta yi dubi. In ta yi dubi sai ta samu jinin ya canja, to ya koma jinin istihada shikenan. In kuma yana nan ta kasa gane shi, wani datti ne da sauransu, yana biyo wani abu na daban, kuma ba ta jin kalan ciwon ciki ne take jin al'ada, suka ce to kwanakin al'adanta ya kare. An gane? Sai ta yi wanka ta ci gaba da mene? Ta ci gaba da ibadanta. To sannan kuma akwai magana da malaman fiqh suka yi, malaman Maliki, akan cewa idan har tana yin kwana 7 sai kwana 7 din ya cika, to sai ta ƙara kwana 3 akai. Kaga zai zamo nawa? Kwana 10. Idan ya cika kwana 10 bai tsaya ba, sai ta sake ƙara kwana nawa? Kwana 3 a kansa. Kaga yanzu ya koma kwana nawa? Kwana 13. Daga nan sai ta jira ya cika kwana nawa? Kwana 15 ta gani. In bai tsaya ba, suka ce to sai ta yi wanka ta ci gaba da sallanta da ibadanta. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am. Na'am.
Idan tana cikin jinin al'ada,
Mace ne take cikin jinin al'ada.
Idan ta gama, sallolin da ibadun da bata yi ba,
In ta gama, salloli da ibadan da bata yi ba,
idan ta gama ta yi wanka,
in ta gama ta yi wanka ta yi tsarki,
za ta iya wannan shin ibadan za ta rama su ne ko?
Ba za ta rama su ba, illa azumi kawai idan a watan Ramadana ne. Idan mace tana jinin al'ada sai ya zamana a lokacin da take yin jinin al'ada ta kai kwana 5 ba sallah ba azumi in a Ramadana ne. To idan a Ramadana ne, in azumi ya wuce bayan Ramadana, za ta rama azumin wa'annan kwanakin. Kwana 6 ko kwana 10 ko kwana 15. Ka gane? Ko kwana 4. Amma sallan da ta bari a wannan kwanakin ba a ramawa.
Ya azumi ne kenan.
Iya azumi ake rama, amma ba a rama sallah. Wannan kenan. Na'am.
Yanzu malam, A kafin ta yi tsarki,
Na'am. Na'am, ta yi tsarki.
Misalin ƙarfe 12 ne.
Misalin ƙarfe 12 daidai ta yi tsarki.
Ya azahar ɗinta?
Matsayin azahar ɗinta. Ta yi tsarki ƙarfe 12. Da ta yi sallan azahar in ta yi tsarkinta.
Idan da tsarki zai zo mata ma ƙarfe 2, akwai sallan azhar a kanta, saboda har yanzu tana cikin mene? Lokaci na sallan azhar. So akwai sallan azhar a kanta. Ina fata an gane ai. Yawa, wannan shine. Wannan kenan. Na'am. Akwai wani mai tambaya? To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.